Me yasa kike sona?
Saboda abu uku: ɗaukaka, kuɗi da kuma addininka. Na farko, daga ran da na mallake ka a matsayin miji, duk inda na je, ni ma za a nuna ni. Ta dalilin ɗaukakarka da ka ɓata shekara da shekaru kana nema. Kaga kenan ni a lokaci ɗaya zan same ta ta dalilinka.
Ba abun na je gidansa ba. Na san masu gadin ƙofar gidansa ma kaɗai sun ishe ni ƙalubale. Matsalar masu ɗaukakan nan kenan.
Ungo saurari wannan.
A safiyar yau dai mun wayi gari da wani sabon al'amari. Fitaccen tauraron fina-finan Hausan nan wato KMK ya yi mafarkin wata santaleliyar budurwa inda ta tafi da zuciyarsa. A dalilin hakan, fitaccen tauraron ya sanya kuɗi wanda farashinsa ya kai naira miliyan 1 ga duk wani mai zanen da ya samu nasarar zana masa surar.
Ta yaya wannan labarin naka zai amfane ni? Ka fi kowa sani ni ba mai zane ba ne. Hannuna ma ko rubutu ni ban iya ba, ta yaya zan iya zana halittar da ni ko ganinta ma ban taɓa yi ba? Duk ɗan adam da akwai dama ta musamman da Allah yake bashi a cikin rayuwarsa. Kuma akasari wannan damar sau ɗaya take zuwa a rayuwar kowanne mutum. Sabida haka kai ga damar ka nan ta zo, ka yi amfani da ita ko kar ka yi amfani da ita ya rage naka.
Haka ne Smart. Hakan ya ƙara tabbatar min da cewa kai ɗin na daban ne a cikin jama'a. Duba da yadda ka samar da hoton Anisa. Wannan ya ƙara tabbatar min da cewa ka bambanta da sauran mutane. Kai ɗin.
Ai kowa ma daban ne KMK. Ai yallaɓai, kowa ka gani a duniya akwai abu guda na musamman da yake da shi, amma ba kowa ne yake iya gane abu na musamman da yake tare da shi ba.
Ka dawo kawai Aktar, ka makara.
Na makara kuma?
Ah, Smart, irinmu masu ɗaukaka da kuɗi da shahara ya kamata a ce mun mallake ka. Ba kowane irin gama garin mutane ba.
Lallai na yadda cewa komai ɗayan biyu ne, yadda kake tunani da kuma yadda baka tunani. Dama akwai wanda zai wargaza mun dogon shiri na wanda na jima ina shiryawa? To lallai komawa ne dole ne ya ɗanɗana kwatankwacin abin da yanzu na ji a cikin zuciyata.
Kar ka yi tinƙaho da dukiya da ɗaukaka domin ba tabbatattu ba ne ba.
Kai Smart, ina da kuɗi. Zan iya ba da ko nawa ne domin na ga na mallake ka.
Na ga da ni da kai waye zai mallaki Smart.
Ka dai sake tunani domin ka makara a mallakata.
Kai Smart, ban makara a kuɗi ba, ban makara a shahara da yin suna ba, ba zan makara a samun ka ba.
Ba na aiki a ƙarƙashin kowa sai mutum ɗaya.
Sakago Smart, sabuwar halitta. Koma waye ya ƙirƙiri wannan ɗan ƙwaƙur ɗin?
Yana da basira sosai, amma
Abbas, Kamal, Smart ne kaɗai, shi ne kaɗai zai lalubo min Anisa, kuma yana son sa daga yanzu zuwa faɗuwar rana. Ba na son a kai dare ba kawo min result ba, ba na so. You can go.
Ba biye wa Muktar zan yi ba yanzu. Ina ganin KMK zan nema domin fahimtar da shi gaskiyar al'amari. Na tabbata kasancewarsa babban mutum zai fahimce ni sosai.
Salamu alaikum.
Sunana Smart, aikina kuma suna da yawa. A wannan karon ni zan zana maka hoton budurwar da ka gani a cikin mafarkinka jiya da daddare.
Da gaske?
Yallaɓai, ta yaya za ka yarda da abin da baka san shi ba? Irin waɗannan abubuwan kar kai mamakin aiko shi aka yi kwamishe sirrin kai labai. Musamman yanzu da duniya ta zama global village ta dalilin ICT.
Ina abin da ka ware wa duk wanda ya zana maka hoton Anisa?
Nice.
Daga nan kawai sai ya ce wa yaransa su ba mu wuri, za mu yi magana da su.
Tare da kai za mu mulki duniya, Smart.
Umarninka kaɗai nake bi, ya Ubangidana.
Ina fatan ka samo mun bayani akan kadarorinsa da kuma arzikin da yake da shi.
Duk suna kaina, kana iya sanin komai a yayin da ka buƙata.
Yanzu ya tabbata kenan Muktar ya haɗa ni da KMK a mafarki domin ya cimma wata buƙata tasa?
Haka yake a zahiri. Ba za ki saba masa ba domin ke ce da riba.
Ta ya za a yi na yadda da ke? Bayan ke kin kasance abokiyar adawata.
Ha. Ke kike ɗauka cewa ni abokiyar adawar ki ce, amma babban kuskuren da zaki shine ki kai wa kanki KMK.
Kyan mutum a san sana'arsa, idan ya bari a san ya daina. Mansur Mansa Dujjal. Sunana Muktar, don na san baka san waye ni ba.
Kar ka wahalar da kanka. Smart ya yi mun bayani a kanka kuma na san da zuwanka.
Da kyau, Smart, halitta mai wayo. Ina ka ɓoye shi ne, Mansur?
Ka cire idanunka a kan Smart Muktar domin ba za ka taɓa mallakarsa ba.
Dakata! Ka tafka babban kuskuren da har ka mutu a rayuwarka ba za ka taɓa daina da na sani ba, Mansur.
Kai da ganina ka san mutane da yawa na kere na zona. Kar kai tunanin cin galaba a kaina ko kuma nasara a kaina abu ne mai sauƙi.
Mansur, na yi maka alkawari abu biyu sai sun zo maka a tare: nasara da kuma faɗuwa.
Me yasa a kullum nake makara ne? Hakan yana nufin kenan har abada burina ba zai cika ba? Ba haka ya kamata na kasance ba.
Duba da yadda na ƙyamaci rashin nasara a rayuwata. Amma me yasa rashin nasara ke bibiyata ne? Na san abin da ya sa, tsoro ne. Tabbas zan yaƙi tsoron da ke cikin zuciyata.
Smart, an yi min barazana da rasa ka.
Ya Ubangidana, ai dama haka rayuwar take. Iya girman nasararka, haka ƙalubalenka.
Ai na san ba za ka iya rayuwa babu ni ba, Smart. Haka na ni ma ba zan rayu babu kai ba.
Haka dai ka ce, Ubangidana.
Smart, kwanan nan zan shirya mana wani tsari wanda zai kai mu ga manyan mutane da babban tauraro KMK yake harƙalla da su.
Hakan ma nasararka ce, Ubangidana.
Haba da Allah, haba. Ni gaskiya na gaji wallahi. Kawai mu ta rayuwa shekara da shekaru a gidan mutum ba wani karuwa ba amfanin komai, ni ba zan iya ba da Allah.
Komai lallabawa ake, kai ka sani rayuwar nan komai binta ake a hankali. Komai.
Kai kana da matsala. Wannan dalilin yasa na ce maka mun cika suna makararru.
Kai ne dai makararre, Abbas. Domin ni har yanzu ina da manufata a rayuwata kuma ban kauce ba.
Allah sarki Kamal. Masu shekaru irin naka a ƙasashen da suka ci gaba, gogayya suke da al'amuran da shafi duniya baki ɗaya. Amma kai yanzu fama kake da abin da za ka kai baka.
To faɗa mun, me kake shirin aikatawa kuma, Malam Fasihi?
Ina nufin wannan ƙangin bautan da KMK ɗora mana, ko in ce maka ɗora maka mu.
Smart, a yanzu ka riga da ka zama mallaki na. Shin kana so na barka haka ne ko kuma kana so na mai da kai zuwa mutum?
Eh, ka mai da ni mutum, amma lokaci zuwa lokaci ina so in kasance da ainihin kamata.
In har na mai da kai zuwa mutum, kai mai za ka yi na musamman a gare ni?
Mai da ni mutum, sai na cika maka burukanka da ka daɗe baka samu ba ta dalilin Aktar.
To, a yanzu dai ga mu ƙarfe 2n dare ana ta fafatawa.
Lokacin da ya bayyana za ka ɗan haka haka tangal tangal a kujera.
Sakago ya ne?
Sai ka
DOP. DOP, kai ne sakago. Saboda kai ka ja aikin nan. Kai ƙarfe 2.
Ni ne nan sakago.
Awa, ina kai wani EP, ba wani sakago.
Allah, ni ne sakago. Sunana
Ba wani labari. Ga wani ya baje, ba labari.
Producer, wannan irin aiki ne ba wuta ƙarfe dare ana aiki.
To ya za a yi?
Fearless guda uku za ka samu.
Abbas, attention, kun zama sakagai. Lokacin da
Wallahi fim ba wasa ba ne ba.
Wallahi duk wanda ya ce wasa ne shine bai sani ba.
2 o'clock.
Wanda ya ce wasa ne, wallahi duk masu ganin yan fim a banza su daina wallahi.
Eh, saboda me su gani mana. Ai gwara su gani.